الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه الجحود جاحدين. الحمد لله لا تنفعه طاعة من أساء ولا تضره المعصية من أساء. الحمد لله لا يغنيه الشكر من شكر ولا يفتره الكفر من كفر، ومن كفر فإنما يكفر لنفسه، ومن شكر فإن ربي غني الكريم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل وشرفه بالإيمان وميزه بالعقل لسانا عن سائر الحيوان. نحمده وتعالى أدبنا بالقرآن. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على محجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء ليلها كنهارها لا يزيد عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana musulmai masu albarka, maza da mata, manya da kanana, muna godiya ta musamman da Allah mai girma ga ɗaukaka bisa ikonsa da yardansa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan babban masallaci namu na Ahlus Sunna a wannan babbar unguwa wanda an fi sani da unguwa Maman Usama.
Ladan kuma Allah ya ba mu gaba ɗaya. Insha Allah wani lokaci za mu shiga karatunmu. Akwai alramanmu Malam Idris Alfindigi yana waje, kamin nan zuwa Malam Aliyu, tun da ya zara yau akwai lokacin insha Allah za a abin nan. Kamin nan zuwansa akwai alramansa Malam Idris Alfindigi, bismillah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله. والله يعلم إنك لرسوله. والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون. صدق الله العظيم.
بارك الله فيك. الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه الجحود جاحدين. الحمد لله لا تنفعه طاعة من أساء ولا تضره المعصية من أساء. الحمد لله لا يغنيه الشكر من شكر ولا يفتره الكفر من كفر، ومن كفر فإنما يكفر لنفسه، ومن شكر فإن ربي غني الكريم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، وزينه بالعقل وشرفه بالإيمان، وميزه بالعقل لسانا عن سائر الحيوان. نحمده وتعالى أدبنا بالقرآن. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على محجة البيضاء، على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيد عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana musulmai masu albarka, maza da mata, manya da kanana, muna godiya ta musamman da Allah mai girma ga ɗaukaka bisa ikonsa da yardansa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan babban masallaci namu na Ahlus Sunna a wannan babbar unguwa wanda an fi sani da unguwar Maman Usama a nan Yaya Gwandara, wanda idan ba mu manta ba, yau muna 1 wato ga watan Rabiul Sani, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wanda ya yi daidai da 6 ga watan 11, miladiyar haihuwan Annabi Isa ɗan Maryam in saha alaihi salatu wassalam shekara ta 2011, ko da 21 ne? Da 21. To gaskiya wato 'yan kwamitin nan sun cancanci a masu godiyansu ta musamman, domin har ga Allah tafiya ya yi tafiya. Da ana ganin abin kamar yaya ne, kamar yanzu za a daina, a'a yaya, to gashi ba a daina ba. Allah bisa ikonsa ma sai dai samun karuwa ma da ake ta yi. To muna roƙon Allah, Allah saka musu da alkhairi. Malamanmu da suke karantar da mu, muna roƙon Allah su ma Allah saka musu da alkhairi. An tashi haɗa ni, aka haɗa da babban malami na Alarama. To Allah ya taimake mu gabaki ɗaya. Babban malami na da ya karatu yanzu ya sauka, Malam Bashir, gaskiya ya taɓo ababe daban-daban daban-daban. Zan ɗan yi maganganu shi ma a kan nasa kawai ne ma haka, in ya so ne ma dai sai in sauka in ba malaman mu guri da za su hauro. Wato abin da ya fi bani sha'awa a cikin maganganunsa guda biyu da ya yi, ya yi magana akan cewa bai kamata mu dingi zargin 'yan uwanmu ba a matsayinmu na musulmai. Wannan la shakka tabbas babu, haka ne tabbas. Wato wata rana Amirul Mu'minin Sayyidina Umar yana zagawa a cikin garin Madina, sai ya ga wani gida ana karta a gidan, ana caca, ana lido. Sayyidina Umar sai ya ga cewa a'a, to ai yanzu in ya ce zai faɗo musu ya yi sallama ya shiga gidan da su gudu, kuma yana son ya kama su. Sai ya ga yanzu ta wani hanya zai bi ya kama su. Kawai sai ya sallako ta katanga sai ya faɗa musu. Sai ya ce na kama ku. Wanne ya tashi dai gudu, ce kar ka gudu, na kama ka, na kama ka. Bayan ya gama cewa ya kakkama su, ɗaya daga ciki sai ya ce ai kai ma mun kama ka. Sai ya ce a'a, ni a matsayin shugaban mu'mini ina cewa na kama ka, kuma kai ma kana cewa ka kama ni.
Kuma kai ga ka a cikin laifi zindin gashi nan a gabanka. Sai suka to kai ka kama akan menene? Sai ya ce na kama ku akan laifin karta da lido da shata, kuma gashi nan a gaban ku kuna yi. Sai ka ce to lalle tabbas mun ji wannan, ka kama mu akan wannan laifin, mun yadda guda ɗaya ne wannan laifin, mun yadda da wannan laifin guda ɗaya ne ka kama mu da shi. To amma mu ko mun kama ka da laifi guda uku, mun kama ka da laifi guda uku. Shi ya kama su da laifi guda ɗaya, su kuma sun ce sun kama shi da laifi guda uku. Sai yake to ni wani laifi to ni na yi? Batin shi ya ga nasu laifi da suka yi, sun ce sun yarda sun yi laifi, sun yi kuskure, amma za su gyara. To amma shi kuma nashi laifi guda uku fa. Sai ya ce to ku ga mun na laifuka da kuka ce kun kama da laifi guda uku. Sai suka ce to laifi na farko, mun kama ka da laifi ka shiga mana gida ba tare da sallama ba. Wala tadkhulu buyutan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Tayyib. Sai suka ce to ai yanzu mu gashi ka shigo mana gida, gaskiya ba ka nemi izinin mu ba. Wannan kasancewa baka nemi izinin mu shine baka yi sallama, shine idan ka zo gida ka ce assalamu alaikum in shigo. To yanzu kai da ka zo ka shigo sallaman wa ka nema, izinin wa ka nema? Yasa zaki ya ce kai gaskiya to nan gurin fa tabbas na laifi, ban nemi izini ba. Suka ce laifinka na biyu, ka shigo mana gida ta bayan gida ba ta ƙofa ba. Qur'ani ya ce idan za ku shigo udkhul amma abuwa ba ko ku shigo ta ƙofar gida ba ta bayan gida ba. Eh.
بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم ولكن وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Sai Allah ce ya ku wanda kuka yi imani da Allah, to dan Allah idan za ku shigo gida, ku shigo gida ta ƙofar gida, kar ku shiga ta bayan gida. Yanzu kai a matsayinka na sarkin mumune gaba ɗaya, kai da ka tashi shiga sai ka shigo ta bayan gida ba ta ƙofar gida ba. Yasa ya ce kai ta wannan ma gaskiya fa na laifi. Sai ka ce yanzu laifin ka na? Ya ce laifi na biyu. Sai ka ce to laifin ka na uku, Qur'ani ke ta wala tujassasu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعد الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله غفور رحيم.
Alhamdulillah, kun ga muhallin shahidai da suka kama shi da laifin guda uku, kowanne suna da dalilansu kuma a cikin Alkur'ani. Suka ce Qur'ani ya ce to kada kai bincike, to kai ka zo gida kana mana bincike, bincike me kake mana a cikin gida? Binciken me kake yi? Wannan shine magana da azum Malam Bashir yayi. To tabbas kun ga yawan zato yakan kawo haka. Sai dai wancan hadisi kuma akwai wata hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ta zannubul mu'minina khaira, ku yi zaton alkhairi ma dan uwanku mu'minai, wato dan uwanku musulmi. Makocinka ne ka zo ka samu an cikuikuye shi za a kai shi, sai ka ce yaya? Ka ce ai wannan gaba ɗaya ya ɗebo kaza, ɓarawo ne, kaza ne. Ce kash, ikon Allah, Amma ni kuma ko ban taɓa sanin shi da wannan abin ba. To amma dai da ku yi haƙuri, saboda shi wannan ba aikinsa ba ne. Makocin shi ne kai, ni makocin shi, makocina ne, kullum muna tare da shi. To wallahi din ya ci darajanka, amma wallahi da sai mun kai shi. Amma tun da haka ne shikenan, a gyara magana a gida. To wannan in kai haka, ka yi aiki na musulunci. Sa'annan mokon musulmai, akwai abin da ya dace da mu nisanta. Duk abin da ya zama na cewar addininmu ya kyamata, to mu ma mu guje shi, mu ma mu guje shi. Duk abin da aka ce addininmu ya kyamace shi, to mu guje shi. Kun ga hatta a wajen kira zuwa ga addinin, ba a ce ko ina kawai za ka yi kira ba. A'a, akwai inda ya dace, akwai inda ya dace. A matsayinka na malami, to kar ka je inda za ka sa shakku wa 'yan uwanka musulmi a cikin zuciyarsu. Misali, kai ne ka taso ka je gidan giya, ka je ka ce ai tun da 'yan giyan nan ba a musu wa'azi, bari in je musu wa'azi. Kuma kai da kashe gurin baka sha giya ba, baka sha giya ba kuma, amma dai ka wa'azi a gurin. Dan Allah, sai mutane, ɗaliban ko kuma dai irin jama'an gari suka ganka kana fito daga gidan giya, dan Allah da a maka zaton alkhairi a nan gurin? Ba za su ba a maka zaton alkhairi a nan gurin ba, ka ba gaskiya ba. Kuma ai gashi ai baka yi ba, ba za a maka zaton alkhairi ba. To tunda ko ba za a maka zaton alkhairi ba, to irin waɗannan ya kamata mutum musulmi ya dinga nisantan irin wannan guraren. Duk abin da zai sa ya zubar maka da mutunci, to nisantan shi ya fi. Shi yasa ma Alkur'ani yake cewa fazakkir, ka tunasar ya kai Muhammad. Amma sai yake cewa idan fa tunasar wanda za ka yi in fa zai yi amfani.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى.
Ci gaba kuma. Fazakir inna dhikra tanfa'ul mu'minin. نسيت. To shine Allah Maɗaukaki ke cewa hakika ya Muhammad, ka tunasar, amma me sai ce inda tunasarwan zai yi amfani. Ka tunasar a wata ayar, domin kai mai tunasarwa ne kenan, ba kai mai tilastawa ba ne. Shi manzon Allah bai tilastawa, domin la ikraha fi din.
لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Shine Allah yake cewa hakika tabbas ya Muhammad, kai ba mai tilastawa ba ne ba. Shine la ikraha fi din, babu tilastawa a cikin addini. Qad tabayyana rushd min al-ghayy, domin tabbas gaskiya ya tabbatar ga bata, gaskiya ya tabbatar ga bata. Innaka la tahdi man ahbabta, ya Muhammad, kai baka shirya ba na hannunka ba ne, baka isa ka shirya da wanda kake so ba, sai dai Allah shi yake shiryar da wanda yake so. Malaman tafsir sun ce wannan ayan ta sauka akan manzon Allah ne da Abu Talib. Lokacin da Abu Talib ya zo barin duniya, manzon Allah ya kusance shi ya ce, ya baba, Ka ce la ilaha illallah wa ana rasulullah, ka ce ba an bauta da gaskiya sai Allah, ni manzon Allah ne. Abu Talib ya kalle shi, ya kalle shi, ya sake kusanto shi, ya ce to kai ka ce ma la ilaha illallah kawai ya isa. Sai manzon Allah ya ɗauki, sai Abu Talib ya ɗauki hannun manzon Allah ya aje akan kirjinsa, ya ce yaya kaji? Manzon Allah sai fashe da kuka, ya san Abu Talib bai karɓi imani ba. Ya ga zuciyar gaba ɗaya ta bushe, sai manzon Allah ya fashe da kuka. Ya ga faffansa dai mutu ba akan addinin musulunci ba, sai Allah ya rarashe shi. Shine Allah yake ta a'a ya Muhammad, kar kai kuka, domin innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Yace kai baka isa ka shirya da wanda kake so ba, mu Allah mu muke shiryar da wanda muke so, muke shiryar da wanda muka ga dama. Kuma haka aikin Allah yake. Allah ya ga dama ya shiryar da uba ya kasa shiryar da ɗa. Allah ya ga dama ya shiryar da ɗa ya kasa shiryar da uba. Allah ya ga dama ya shiryar da miji ya kasa shiryar da mace. Allah ya ga dama ya shiryar da mace ya kasa shiryar da miji. Kuma wallahi tabbas duka waɗannan dalilan sun tabbata mana a cikin Qur'ani. Annabi Ibrahim aljanna ya wuce, babansa Azara wuta yayi. Annabi Nuhu aljanna ya wuce, ɗansa Kal'ana wuta yayi. Asiya matar Fir'auna aljanna ta wuce, mijinta Fir'auna wuta yayi. Annabi Lot aljanna ya wuce, matarsa wuta ta yi. Annabi Nuhu aljanna ya wuce, matarsa wuta ta yi. Kawai haka ba? To menene wannan kuma? To kun ga kenan duk gun abin da kake son ka a duniya an riga an gama, magabata sun riga sun yi, wallahi wallahi an riga an gama. Sai dai kawai kai in dai zaka bi addini, ka bi addini kawai. Shi yasa wallahi tallahi wani abin farin ciki da Allah akan addinin ma Allah ya zo bacin ya yabi musulmai ma, sai Allah yake yaban kansa da kansa don cikan mulkinsa. Wallahi tallahi ya yabi kansa da kansa. Shi yasa a cikin Qur'ani gurare ɗaɗɗe gurare guda biyar don Allah ya nuna yaban kansa da kansa, sai ya fara buɗe Qur'ani ma da su. Wallahi wallahi tallahi Allah ya fara yaban kansa da kansa. Shine Allah yake cewa idan muka samu suratul an'am, shine Allah sarki ya fara da yaban kansa, yace alhamdulillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور.
Na'am.
ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Ya isa. Kuma gaskiya ba wannan kun ga nan suratul an'am sai Allah ya yabi kansa, yace godiya ya tabbata ga Allah. Allah da kansa da kansa yabi kansa da kansa. Tabbas ko ku gode ma Allah ko kar ku gode masa, shi ya gode ma kansa da kansa, ya gode ma kansa. Haka ma suratul kahfi sai Allah ya ce alhamdulillahi alladhi
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Wannan tabbas haka ne. Shi ma nan Allah Maɗaukakin sarki ya sake yaban kansa da kansa. Hakan nan ma idan muka je suratul Fatir, haka ma ya sake yaban kansa.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض مثنى وثلاث.
Na'am.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في خلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Saba'i ma ya yabi kanshi.
الحمد لله الذي خلق السماوات الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Alhamdulillahi alladhi lahu ma Na'am. To ai raguwa ɗaya da godiyan yake yanzu. Yanzu mun samu huɗu, sauran ɗaya sai ina.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
Masha Allah.
مالك يوم الدين.
Na'am.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Na'am.
اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم.
Na'am.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah, kun saurari.